Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Yau muna 29 ga watan 11, 2024. So insha Allah, kamar yadda muka saba dai, za mu ci gaba da kawo muku trading a game da price action strategy. Za ku ga kwana biyu mun daɗe ba mu yi sa bidiyo ba gaba ɗaya saboda wasu dalilai. To amma yanzu insha Allahu mun dawo active. Insha Allahu za mu ɗan je mu dudduba mu gani, mun samu opportunity sai mu wannan. Yanzu ka ga nan, ka ga wani momentum nan, dan Allah ba ji ba gani. Ka ga in ka ga ƙananan candle haka, to wallahi ka ji tsoron irin wannan momentum ɗin. Ka ga nan key level ne, ya kamata market ya juya saboda major trend uptrend ne. Ya yi breaking. Nan ma ya zo key level ne, ya kamata ya juya. Kaga sai da ya breaking key level ɗin sannan market yake ƙoƙarin juyawa. Saboda me? Zone ne. Wannan ma zone ne. To anyway, bari mu je mu ɗan dudduba mu gani. Kaga wani double bottom nan. First reversal at two deviation, second reversal at one deviation. To amma ga market nan yana so ya pull back daga 20 EMA. Bari mu jira mu ga me zai yi. Kaga momentum. Market ne yana tafiya sama kawai. Inda zai zo ya mana, akwai wani round number nan wurin, daga nan inda za mu samu rejection. To amma kaga sai sama farko. Yes, mun samu rejection a nan. So definitely saboda wannan flat 50 EMA ne, so definitely sai ya yi breaking. Ka gani? Saboda mai pullback ne. Ka samu double bottom, sannan muka samu pullback daga 20 EMA. Sannan wannan 50 EMA ɗin ya yi flat. So ba ta yadda za a yi market ba zai breaking ɗin shi ba. Sannan na samu rejection daga round number nan da nake gaya muku. So insha Allahu zai ba mu riba. Ka gani? So amma entry point, saboda rejection ɗin da na gani shi yasa na shiga. So ka gani da ya je ya samu kuma two deviation sai ya dawo, sellers suka danno shi da ƙarfi. So kaga in ba dan entry point ba, Allah ya sa na samu entry point. Dan na san ba zai dawo ba ne. Ba zai dawo ba, shi yasa kawai sai na shiga below 50 EMA ɗin. So entry point ɗina kenan. Na san dole in Allah ya zai closing above my entry point saboda nan pullback ne na wannan pattern ɗin. Yauwa, ka gani ga can dai market yana so ya ci gaba da tafiya. Bara mu je mu duba OTC mu gani. Market ɗin ne gaba ɗaya yau sai a hankali. Kaga duk ba ta da wani kyau haka nan.
Fa mu san da ɗaya, kalla fa dan Allah, kalla kasuwa. Ka gani gaba ɗaya har OTC ma, wanda yake za ka ga OTC wani lokaci duk ko da yaushe za ka ga ta normal. Amma ka duba yadda so trading biyu muke so mu yi in Allah ya yarda. Kasan sai mutum yana taka tsantsan. Market yana higher high, higher low. Bari mu jira nan mu gani, saboda market ya gama ranging. Ok, so bai gama ranging a 50 MA ba, ga nan sellers suna dannowa ƙasa. So inda wannan ya muna unfolding. Ok, bari mu rabu da shi. Market ɗin ne gaba ɗaya sai a hankali. Wannan kuma yana lower low, lower high, lower low, lower high. Amma nan consolidation. Nan kaga wani pattern nan, double top ko ka ce ma head and shoulder. To amma fa muna ranging, amma dai nan key level ne fa mai ƙarfi gaskiya. Kaga market yana ta rejecting wurin, ya kasa breaking wurin. Ka gani? Gaskiya market ɗin sai a hankali. Kai, ko ina yayi wani kaca-kaca haka. Kaga market yana ƙoƙarin yayi retracement a wurin. Ita ma OTC kuma sai a hankali. Dan mu ba ma son mu shiga jigar-jigarin trend gaskiya trading. Kar mu zo mu shiga abin da Zai ba mu ciwon kai. Nan ma double bottom ne fa. Double bottom ne. So bari mu jira wannan mu gani. Na wannan ya yi breaking ɗin. Da alamu wannan exhaustion candle ne. Gashi nan kuma ya muna gap up. So bidiyon namu dai ba masu ya tsayi, amma gashi nan. So ina ga dai killa haka za mu haƙura mu tashi, saboda kasuwar sai a hankali gaskiya. Bari mu jira wannan candle ɗin ya ƙare mu gani. So ya riga ya juya. Dan nan muna da expansion ne, ka gani? Up, down, up, down. So wannan kaga ya breaking a little. Amma da zai muna red wannan, so ya riga ya juya shi kuma. Gaskiya So ina ga dai gaskiya kan bidiyon namu ya tsayi sosai. Ina ga za mu tsaya a nan insha Allah. Bari mu maku bayanin dalilin da ya sa ne wannan trading ɗin. Na farko dai, duk da muna da major downtrend, abinda za ka duba shine, bari ka gani. Na farko, in ka duba trend ɗin ya daɗe yana downtrend, downtrend, downtrend. So ya kamata market ya juya. So da market ya dawo, sai pattern a nan ya nuna ma cewar, ka gani, sai maka double bottom, ya nuna ma cewar zai juya kine ya koma uptrend. So wannan zone ɗin shi ya sa aka samu ma wannan retracement ɗin, ka gani.
Na zuwa wannan retracement ɗin, kaga nan zone ne nan. So shi yasa da market ya dawo wurin, kaga sai market ya juya. So market da ya zo nan, in ka duba yanayin sellers ɗin, za ka ga cewa they are weak, they are weak. Sannan kuma wannan retracement ne kawai, retracement ne. So da na samu, da na ga ya min morning star, ka san morning star da engulfing pattern ne mai ƙarfi, sai ya kasance 50 EMA ɗina ya flat. So definitely market yana ƙoƙarin ya yi breaking ɗin 50 EMA ne. So shi yasa da na ga ya fisga, ga wata round number nan, ka lura da market ya fisga kawai sai na tafi da buys, dan ba zai dawo kuma ya ƙara bani wani entry point ba. So shi yasa ne wannan trading ɗin. So wannan shine, insha Allah ina ganin za mu tsaya, sai kuma Allah ya kai mu wani lokaci. Bidiyon da ya so ya tsayi gaskiya. So na gode, sai anjima. Da Allah ya yi mana like, a yi subscribe, a yi sharing. So na gode, sai anjima.